Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Wato ko ka san aljani, darasinmu na biyar. Za mu yi magana yau akan shin ko ka san ma'anar waraka. Wato da yawa marasa lafiya da duk wanda ke jinya yana son ya samu waraka. To amma mutane ba sa gane hakikanin sun warke ko ba su warke ba bisa kuskuren sanin ma'anar waraka. Menene ake nufi da waraka? Hakika magana game da waraka na da matuƙar muhimmanci a fagen jinya, don shi ne tushe kuma abun nufa ga mai jinya da magani. Shi yasa mutane suke neman warakan ba ji ba gani, sai suka faɗa kuskure har ta kai wasu zuwa ga hannu, zuwa ga haramun da shirka da sauransu. Wasu kuma suka faɗa hannun 'yan damfara, kashe kuɗi ba su samu abin da suke so na warakan ba. Abin da ya fi ban takaici shine yadda mafi yawan mutane suke kuskure fahimtar menene waraka, har ya kai ga mutum Allah ya bashi waraka, amma shi da 'yan uwansa suna cewa har yanzu dai bai warke ba. So da yawa waɗanda ba su fahimci hakikanin waraka ba suke cewa haka. Muna jin koke-koke lallai marasa lafiya da yawa dalilin kambun baka ko hasada da ta shafe su, ko cutar sihiri ko shafin aljanu ba sa warkewa, sai ka ga sun zauna watanni kai har ma shekaru da sunan karɓar magani ko jinya. Mafi yawan mai cewa har yanzu ba a samu waraka ba, to ko ya zama mai wato ainihin mai hassada, ko wanda yake mara lafiyan aljani, yake da mara lafiya mai matsalan aljani, ko mara lafiya da ya samu sauƙi amma bai gama warkewa ba, sai ya ce har yanzu. Don haka ya kamata mu yi wa mutane bayani filla-filla akan hakikanin waraka insha Allah. To menene hakikanin waraka? Tabbas mafi yawan mutane sun fahimci waraka cewa sai an warke 100% shine an warke. Wadda wannan fahimtar ba daidai ba ne, duk da cewa shine fatan duk mara lafiya a duniya. Sai dai wasu marasa lafiyan suna warkewa kashi 100%, wasu kuma kashi 70%, wasu kuma kashi 50%, wasu kuma warakan kaɗan kamar kashi 20%, wato yana sauƙi, ya yi sauƙi, wato ya yi sauƙi da makamancin haka. Ga misali da za mu fahimta kamar haka. Misali na farko, mutum ne ya samu karaya a kafansa. Da ya samu karaya a kafansa, bayan ya yi jinya, an yi jinyan kafar. Na farko, wato mutane uku ne duka suka samu karaya a kafansu misali. Dukansu aka ɗaure kafar ana jinya. Bayan an gama jinya an kunce kafa. Mutum na farko kafar sai aka samu wato zai iya komawa kamar yadda yake. Wato shi ɗayan na farkon kafansa ya koma daidai yadda yake, tafiyansa bai nuna alaman ya taɓa karyawa ba, ba alamar canzawa. Mutum na biyu kuma warakan bai samu 100% ba, sai yana ɗan ɗingishi kaɗan kaɗan wadda za a gane ɗayan kafan ya taɓa samun dama. Sai mutum na uku shi kuma ya warke, har yanzu kafan garau ya warke, amma wato sai dai tafiyansa ba zai iya tafiya ba sai ya haɗa da sanda madogara, domin kafan ya ɗan samu lankwashewa, sai ya haɗa da sanda. Dukkan su uku a nan sun warke, amma warakan kowa da yadda Allah ya nufa ya bashi warakar. To bai dace wato ainihin mushe na biyu da na uku ba su warke ba, dukka sun warke, kafa ta warke, amma kowa Allah ya bashi warakan gwargwadon yadda ya nufa. Sakamakon su lallai kowanne daga cikinsu ya warke, amma sai dai ya sha bambanci kamar yadda na yi bayani. To haka misali na biyu da zan muku a gefen matsalan cututtukan aljani.
Misali, wanda aka yi wa sihiri ko ido ta shafe shi ko shafar aljani. Mutum na farko zai iya samun lafiya cikakke daga dukkan alamun illar 100% ya warke, ba matsalan aljani ko hauka ko sihiri. Mutum na biyu za a iya samun waraka daga ababe da yawa, ya bar jinsu a jikinsa amma da ɗan ragowa kaɗan. Mutum na uku ya samu waraka daga wani sashen matsalolinsa, amma wasu sashen suna nan. Dukkansu sun samu waraka amma ya bambanta. Sakamakonsu kowanne daga cikinsu ya warke gaba ɗaya ko kuma ya warke wasu ɓangare. To ga ma'anar waraka. Hakika manzon Allah sallallahu ya bayyana mana cewa hakika akwai cikakken waraka 100%, kuma yana roƙon Allah da shi wannan cikakken waraka, kuma yana umurtan mara lafiya ya roƙi cikakken waraka ga Allah. Manzon Allah ya yi tofi kuma ya yi addu'a, sai ya ce: Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Anan addu'an da manzon Allah ya yi, ce: ya ubangijin mutane mai tafiyar da tsanani, ka warkar don kai ne mai warkarwa, ba mai warkarwa sai kai, warakan da baya rage wani ciwo. Kaga addu'an wato ainihin la yughadiru saqama da ya gama da shi addu'an cewa warakan da ba ta rage wani ciwo, wato waraka 100% hadisin ke nuna mana. To a nan mun ga manzo Allah sallallahu ya ce shifa la yughadiru saqama, warakan da baya rage wata ciwo sai ya warke gaba ɗaya, wato waraka cikakke 100%. Sai dai hakan na iya samuwa, ana iya samun sa 100%, akan iya samun akasin haka ko da an yi addu'ar neman samun cikakken waraka, don yana hannun Allah yadda ya so. Hakika manzon Allah sallallahu ya rasu da tasirin guba da aka sa masa a akuyar, a shinyar akuya da wata bayahudiya ta dafa ta sa, wai don ta gane in annabi ne ba zai mutu, guban ba za ta kashe shi ba, in annabin ƙarya kuma za ta kashe shi, wanda shine sababin mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bayan wasu shekaru. Bayan buɗe Khaibar ne wata mata Bayahudiya mai suna Zainab ta gayyace shi manzon Allah da sahabbansa walima. Da yake bai san gaibi ba sai suka je suka amsa gayyatan, don a musulunci an gayyace ka walima ka amsa. Ta kawo naman akuya wanda ke da guba, musamman a wajen shinyoyin akuyar, don ta san manzo Allah sallallahu ya fi son shinyar akuya akan sauran naman ita akuya. Manzo Allah ya ci wannan naman sai ya gane akwai guba tun ba yi nisa ba, sai ya yarda ita, amma gubar ta shiga cikinsa mai daraja. Yana tare da gubar ya yi jinya amma ba ta ƙare ba, wato ya samu waraka amma ba 100% ba, har tsawon shekaru 3 kafin ya rasu dalilin wannan ragowar guba. Imam al-Bukhari ya ruwaito an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta. Ta ce manzon Allah ya kasance, manzon Allah sallallahu ya kasance akan rashin lafiyan da ya rasu. Wato akan rashin lafiyan da ya rasu a cikinsa, manzon Allah wata ran sai ya ce, ya Aisha, ban gushe ba ina jin raɗaɗin abincin da na ci a Khaibar. Yanzu lokaci da jijiyoyin zuciya na zai yanke daga wancan kubar da na ci. Allahu akbar. Wato kaga kenan manzon Allah ya rasu shahidi dalilin guba. Kuma wannan jijiyar ita ta haɗa da baya, mafi girman jijiya a jikin ɗan adam.
Ita take wato feso jini wa sauran jijiyoyin jiki. Shi yasa yana yankewa daga fesa jini mutum zai mutu. Kun ga manzo Allah ya bayyana mana wannan mas'alar a likitance, wanda gubar ta rasa har can jijiyar, wancan babban jijiyar, kuma ya zama ajalinsa shine shahada. Wannan jijiyar likitoci ba su san shi ba sai bayan shekara 1000 da 'yan kai bayan rasuwar manzon Allah sallam. Allahu Akbar. Wato binciken baya-baya ne likitocin zamani suka gano, amma tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan jijiyar da muhimmancinta. Abin anan shine manzon Allah ya yi jinya wannan guba, ya yi jinya wannan guba ne da yin hijama, wato yin kaho, wadda su ma za mu zo darussansu a nan gaba cikin bidiyo. Wato ya yi kaho lokaci bayan lokaci, wannan guban ta ragu sosai, amma bai ƙare ba, don Allah ya nufi ragowar ya zama shine ajali. Sahabban manzon Allah, kaga anan Allah bai ba manzon Allah warakan guban 100% ba, don yayi nufinsa da mutuwan shahada da ragowar ita wannan guba. To kar ka dinga fushi don Allah ya baka waraka kashi 70 ko 80, wai ka ce dole sai 100% ba, wannan ba dalili ba. Sahabban manzon Allah, Ubayyu bin Ka'ab ya kamu da zazzaɓi. Ya kamu da zazzaɓi sosai, bai rabu da wannan zazzaɓin ba, yana fama, yana jinya ya yi sauƙi, yana jinya ya yi sauƙi ya koma, bai rabu da wannan zazzaɓin ba har mutuwarsa. To kaga sahabi ne. To yaya kai kuma za ka yi fushi don ka samu waraka kashi 70 80 ka ce bai ma ba, sai ka warke 100%? Allah ya fahimtar da mu. Ga sahabbai nan sun kamu da cutan annoba, sun kamu da ta'un, wato cutar waba, kamar halin da ake ciki na yanzu na coronavirus, ciwon wato annoba. To wannan cuta na ciwon ciki mai tsanani na annoba da ya zo a zamanin sahabbai, wato yana daga cikin cutan da aljani ke haifarwa bil'adama. Akwai alakan wayannan cututtuka da aljani, hatta ita wannan da ake faɗa coronavirus, wadda akwai takarir na wani masani da ke da alaka, shi ke da alaka da Yahuda da ƙungiyar Masoniya, wallahu alam. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cutan annoba shahada ne ga al'ummata, kuma wato ainihin suka ne daga makiyanku na aljanu. Kenan aljani makiyanmu suna wato ainihin haddasa irin wannan cututtukan annoba. Sannan wannan ciwon ciki ne irin na rakuma, in ji manzon Allah ya bayyana sahabbai. Duk wanda ya mutu a ciki ya mutu shahidi, kenan tamkar shaiɗanin aljani ya yake shi ko ya kashe shi. Wanda ya zanna a garin annobar bai gudu ba, kamar mai tsoro ne a tafarkin Allah, wato wanda ya guji cutar kenan. Amma wanda ya zanna kuma kamar wanda ya zanna ya tinkari yaki. Duk wanda ya gudu da annobar ya bar gari, to kamar wanda ya gudu ranar yaki ne, manzon Allah ya bayyana musu haka. Wanda ko ya zanna kamar wanda ya tsaya jajirce ga yaki, in ya mutu ya mutun shahada. Cikin waɗanda suka rasu a wannan annobar akwai sahabbai kamar Abu Ubaida bin Jarrah, akwai Mu'azu bin Jabal, akwai Yazid bin Abi Sufyan da sauransu. To ka gani, uwa musulmi, hakan ya zama rahama gare su. Rashin lafiyan da kake neman magani, kaga su a wannan annoban ba su warke ba har ya zama ajalinsu, haka Allah ya nufa. To saboda haka waraka na hannun Allah. Rashin lafiyan da kake neman magani shine wato ainihin so da yawa za ga mutum yana kukan rashin lafiyansa na sihiri ko ido da shafan aljanu, yana neman waraka.
Bai sani ba Allah ya jarrabe shi ne da wannan ciwo da wannan tsananin don ya warkar da shi daga cututtuka masu yawa. Misali, zazzaɓi, wannan zafin jiki da ɗan adam yake ji, idan mutum ya kamu da shi zai damu, hankalinsa zai tashi, jikin shi yana zafi, ya je asibiti, ya je gwaji, sha magani, ya je kaza, ya je Islamic chemist don samun sanyin jiki, tare da cewa wannan zafin jikin akwai waraka a jikinsa har yanzu. Akwai waraka a cikinsa da zafin take haifarwa mai yawan gaske kuwa. Kaɗan daga ciki, Ibn al-Qayyim ya ce a littafinsa na Dibbu, hakika jiki na samun amfani da zazzaɓi, amfani mai girma wanda magani bai kaiwa wajen. Wannan sananne ne ga likitocin zuciya, kamar yadda Manzon Allah ya ba mu labari cewa zazzaɓi yana amfanar da jiki da zuciya. Shi yasa ya hana mu zaginsa shi rashin lafiya ko zazzaɓin, don zalunci ne da ƙetare iyaka ka zagi ciwo. Ciwo kaza, Allah ya tsine mai, a wannan babu kyau. To a nan za mu dasa aya, sai mun zo akan ta'arifin wato ita ruqya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne.